Barka da zuwa tashar.
Danna subscribe da alamar ƙararrawa, Inganci TV.
Gwamnatin jihar Kano ta yi kira ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kan ya yi haƙuri ya daina fitar da sanarwa a hukumance da sunan shawara ga jama'a. A cewar gwamnatin jihar Kano dai, hakan kan iya jefa al'umma cikin ruɗani. Wannan bayanin dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano ya fitar don mai da martani ga zaɓaɓɓen gwamnan. Gwamnatin ta Kano ta ƙara da cewa abin da zaɓaɓɓen gwamnan ya yi na ba da umarni a kan wani batu da ya shafi manufar gwamnati daidai lokacin da gwamna mai ci yake kan mulki, tamkar riga malam masallaci ne. Gwamnatin ta Kano ta ƙara da cewa kamar yadda yake rubuce a kundin tsarin mulkin ƙasa, har yanzu dai Gwamna Abdullahi Ganduje zai ci gaba da zama gwamna mai cikakken iko har zuwa ranar 29 ga watan Mayu da za a rantsar da sabon gwamnan. Kuma yana da damar gudanar da ayyuka hatta a ranar jajiberin saukarsa daga kan karagar mulki. A jiya ne dai zaɓaɓɓen gwamna mai jiran gadon ya fitar da sanarwa wadda ya bayyana a matsayin shawara ga masu gine-gine a filayen gwamnati da ya haɗa da makarantu, kasuwanni, masallatai, maƙabartu da dai sauransu.